Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Jagoran Kwankwasiya, gwamnati ta zo ta nuna za ta nasu za ta yi masa minista.
Kasan wani abu ne mai jan hankali. Ita da kanta gwamnati.
Ita da kanta gwamnati ta neme shi. Hajiya Salamatu, ni da muke magana da ke, ina daga cikin wanda suka fara kamar dai a samu ɗan zama haka tsakanin gwamnati da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai taɓa neman gwamnati ba. Gwamnati ta neme shi.
Au, ba shi ya nema ba.
Ba shi ya nema ba. Gwamnati ta zo har cikin gidansa, har cikin ɗakinsa. Wannan ni nake gaya miki, ki gaya wa wani cewar Aliyu Sani Madakin Gini shi ya gaya miki. Kuma wanda ya san ni da kyau ya san ban fiye ɗauko zance da babu su na ƙarya ya zo yana faɗi ba. Ina tabbatar miki ba Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne ya saba babbar rigarsa ya tashi ya je wajen gwamnati ba. Gwamnati ita ta ɗauko rigarta, ta wanke, ta goge, ta zo gidan Rabiu Musa Kwankwaso, ta zauna da shi, ta nemi alfarmarsa tun daga kan yadda za a yi zaɓen sifika da wane ne da abubuwa daban-daban. Kuma shi ya ba su wasu sharaɗai. Wannan sharaɗai da ya ba su, daga ƙarshe farko suka yadda, suka nuna sun za su cika. Daga baya ya ga ba za su cika ba, wanda ba yana zo na faɗi menene sharaɗan ba. Da ya ga ba su cika ba, ya ja baya. Wannan shine abin da ya faru. Ba wai zancen masu cewa wai ko ba a bashi minista ba ko ba su san labarin ya yake ba, ba su san me aka yi ba.
Ba wasu ne suka kai koki suka ce ba za a bashi.
Ni ina gaya miki, ni Aliyu Sani Madakin Gini, ni da ni aka yi.
To gashi kuma har an kai, duk da cewa zauren sanata ne, sanatoci ne suke tantancewa. An kai wata daga farko aka kai da an kai.
To ai shi daman abu haka yake. Komai na rayuwa ai rabo ne. Duk abin da Allah ya yanzu ni 2019 me na fito nema? Yanzu kika faɗa sanata. Wannan zaɓen da aka yi me nake nema? Sanata. Yanzu akan wace kujerar nake? Dan majalisa. A dan majalisa kuma ya na samu me?
Deputy minority.
To ba Allah, tsarin Allah kenan. Wannan shi Allah ya kaddara mu. Duk halokan da na ta yi, na ta wahala da local government 15 da waye na shekara 4 daga tun 2018 har da aka zo wannan zaɓen, harkar sanata nake. Amma aka zo aka ce ba haka ba, na ce abun da Allah ya bani, Allah ya ma albarka. Saboda haka ita ma ni shawara da zan ba wannan yar uwa tamu Maryam Shetty, ta yi haƙuri, ta ci gaba da gwagwarmaya. Komai na Allah ne.
Ita da aka
Sanda rabanta ya tsirka, in Allah ya ga dama, shugaban ƙasar nan bai mata nisa ba, sai ya bata. Menene a wajen Allah ba komai bane. Ta yi haƙuri, gwagwarmaya ce, haka ta saba, haka ake yi. Yanzu ba an ce an bata ko SA ne ko me ba, ta karɓi abinta, ta yi abinta da ya dace. Allah ya taimaka mata a ciki, mu ne mata fatan alheri.
To mu kuma nan gashi Injiniya Gwarzo ya samu da ita Dr. Mariya Bunkure.
To kin ga ina laifi?